A yau Juma'a 18 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da bayani game da hanyoyin da idan aka bi su, bin irin waɗannan hanyoyi za su taimaka wurin samuwar tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wanda da yawa yawan mu mun rasa waɗannan abubuwa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika daga cikin waɗannan hanyoyi akwai komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma yawaita tuba da neman gafararsa akan irin abubuwan da muke aikatawa na ayyukan zunubai da sabon Allah. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu kuma kula mu kiyaye Allah kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai al'amarin tuba al'amari ne mai muhimmanci a rayuwarmu domin samun irin abin da muke nema da kuma tsira da kuɓuta daga duk irin abin da muke jin tsoro muke fargaba. Lallai mu kiyayi aikata zunubai, domin aikata zunubai haɗarin da ke cikin haka da cutarwar da ke cikin shi yana da yawa, yana da girma. Babu wani bala'i da zai sauka a bayan ƙasa ko wata musiba da za ta afka wa mutane a bayan ƙasa face sanadin saukan wannan bala'i ko wannan musibar ba wani abu ba ne illa aikata ayyuka na zunubai da sabon Allah. Wannan kawai ya isa mu gane lallai haɗarin da ke cikin sabon Allah yana da girma, lallai cutar wanda ke ciki yana da yawa, yana da tsanani a rayuwar bawa ta duniya da lahira. Saboda haka ya zama wajibi akan mu baki ɗayanmu mu tuba mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar ƙauracewa abubuwan da muke aikatawa na zunubai da kuma nisantar duk irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana. Za mu yi haka ne don muna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki da azabarsa da hukumarsa da bala'i da musiba da muka tsinci kanmu a ciki. Sannan za mu yi haka ne don muna kwaɗayi da fatan samun rahamar Allah da tausayinsa da jin kansa da kuma kuɓutar da mu daga irin halin da muka tsinci kanmu a cikinsa. Za mu yi haka ne don muna ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, don muna shayi da fargaban saɓa masa. Idan muka yi haka, to ko shakka babu irin abin da muke nema Allah mabuwayi da ɗaukaka zai ba mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, idan aka ce tuba, hakikanin abin da ake nufi da tuba shine komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki cikakken komawa ta hanyar ƙauracewa ayyukan sabo da fuskantar ayyukan ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Kenan an ce tuba dole sai ya ƙunshi al'amura guda biyu. Al'amari na farko, ƙauracewa sabo da ayyukan zunubi. Al'amari na biyu, fuskantar ayyukan ɗa'a da bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine cikakken tuba. Bayan mun yi wannan, sai kuma mu furta da bakinmu, wanda akwai sharuɗa a cikin wannan tubar, za mu ji su in Allah ya yarda. Su masu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki su ne datattu, su ne masu dacewa, su ne masu samun arzikin duniya da lahira, su ne masu samun zaman lafiya, su ne masu samun kwanciyar hankali, su ne masu samun haɓakar arziki. Ban ce haɓakar kuɗi ko dukiya ba, haɓakar arziki a tare da su, domin akwai bambanci. Wani abin kuɗi ne amma kuma musiba ne da bala'i ga mutum, wani abin kuma rashi ne amma arziki ne ga mutum. To su masu tuba suke samun cikakken arziki daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan su ne datattu masu samun babban rabo, suke samun dukkan alkhairi a gidan duniya da lahira. Wanda ya riƙa duba littafin Allah Maɗaukakin sarki, Alƙur'ani mai girma, zai ga irin alkawara masu girma da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi na lada da kuma wasu abubuwa da ake buƙata.
Ga waɗanda suke tuba su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya yi wannan alkawari, ya kuma yi wannan tanadi da tattali ga irin waɗannan bayi nasa. Zai ba su lada mai girma, za kuma su mori abin da suka yi na tuba da bin Allah da yin ɗa'a a gare shi. Za su ci gajiyar abin, su more shi tun a nan gidan duniya kafin ma a kai lahira. Wanda irin abubuwan da ake mora na cin gajiyar tuba in an koma ga Allah, ya ku ‘yan uwa muminai, ba su da iyaka, babu wanda zai iya ƙididdige su. Daga cikin abin da ake mora a sakamakon tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ana samun rabauta a gidan duniya da lahira, ana haɗuwa da babban rabo. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba Suratun Nuri aya ta 31, ya ce ku tuba ku koma zuwa ga Allah gaba ɗayanku ya ku muminai, domin ku sami babban rabo. Wannan babban rabo ana samun shi ne ta hanyar tuba, wanda in an ce babban rabo shine ka rabauta, ka dace da duk irin abin da kake nema ake nema a rayuwa, ka kuma tsira, ka kuɓuta, ka amintu daga duk irin abin da ake gudu, ake fargaba, ake jin tsoronsa a rayuwa, a rayuwa ta duniya ko kuma idan an koma rayuwa ta dindindin, rayuwa ta gidan lahira. Kai in ana son a ce maka alfalahu, fassarar alfalahu babu wata kalma da za ta iya ɗauko maka irin abin da alfalahu ya kunsa na rabauta da dacewa in ba alfalahu ɗin ba. Shi yasa Alƙur'ani mai girma a wannan ayar sai Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Su Larabawa sun san me ake nufi da alfalahu, amma mu a Hausance to ka samu duk abin da kake nema, duk abin da ka buƙata ka same shi, kuma duk abin da kake gudu kake kauce masa ka aminta ka kuɓuta daga gare shi a nan gidan duniya da gidan lahira. Wannan shine babban rabo. Ya ku ƴan uwa muminai, Allah ya yi alkawarin wannan ga masu tuba da ya ce ku tuba zuwa ga Allah domin ku samu babban rabo. Daga cikin abin da ake mora a sakamakon tuba in an tuba an koma ga Allah, Allah yana kankare zunubai, yana yafe kurakurai, yana ɗaukaka darajoji, yana kuma saka bayinsa a gidan aljanna. Allah ya faɗa idan muka duba Suratul Tahrim aya ta 8, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki tuba ta gaskiya, domin Ubangijinku zai kankare muku dukkan miyagun ayyukanku, zai kuma shigar da ku wasu aljannatai waɗanda ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin waɗannan aljannatai ɗin, a ranar da Allah madaukakin sarki baya kunyata annabinsa da waɗanda suka yi imani tare da shi. Haskensu zai riƙa bin su yana tafiya tare da su a gabansu da bayansu. Su kuma suna addu'a suna cewa ya Ubangijinmu, ka cika mana haskenmu, sannan ka gafarta mana, kai mai iko ne akan dukkan komai. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin moriya da ake samu idan an tuba an koma ga Allah madaukakin sarki, Allah mabuwayi da ɗaukaka a cikin yalwar ni'ima da falalarsa da arzikinsa da girman falalarsa da yawan kyauta mai gwaɓi mai girma da Allah yake badawa ga bayinsa, Allah yana kankare zunubai in an tuba. Kai ba ma a watsar da su ba, zunuban su Allah yake narkar da su ya mayar da su ayyuka na gari. Sai mutum ya aikata zunubi, idan ya tuba, da an rubuta shi a matsayin laifi babba, ƙila ya kai nauyin kilogram 100. Yanzu wannan nauyin kilogram 100 na zunubi, idan mutum ya tuba tuba ingantacciya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki nauyin kilogram 100 na lada ya ɗora mishi a mizaninsa na kyawawan ayyuka a madadin wancan bayan an ɗauke wannan zunubi. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan idan muka kalla za mu ga faɗin rahamar Allah, yalwar kyautar Allah Maɗaukakin sarki da yake yi zuwa ga bayinsa masu yawan tuba da komawa zuwa gare shi. Mu bibiyi Alƙur'ani mai girma, Suratul Furqan, daga aya ta 68 har zuwa aya ta 70. Allah yana bayanin sifofi na bayin Allah na gari, mutanen kirki.
Ya ce da waɗanda ba su haɗa Allah da kowa a wurin bauta, ba sa kashe wata rai da Allah ya ba ta alfarmar ta rayu, ya tsare mata alfarmar ta kar a taɓa ta sai idan da bisa hakki ne, sannan ba sa aikata zina. Duk wanda ya aikata wannan to zai haɗu da wani sakamako na narkon azaba a sakamakon wannan mugun cikin miyagun ayyuka da ya aikata. Za a rubanya masa azaba a gidan lahira ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi da wannan, kuma za a dawwamar da shi a cikin azaba ɗin yana abin wulaƙantarwa. Amma banda wanda ya tuba, in ji Allah, banda wanda ya tuba, ya yi imani da Allah, ya aikata aiki nagari, irin wannan bawa, waɗannan mutane, Allah ya ce fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Allah zai musanya waɗannan miyagun ayyuka da suka yi da kuma lada, ayyukan lada da za a ɗora musu akan mizaninsu na kyawawan ayyuka da za su riska a ranar tashin alkiyama. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai faɗi da yalwa da yawan jin kai ne ga bayinsa waɗanda suka cancanci haka. Daga cikin abin da ake mora idan an tuba an koma ga Allah madaukakin sarki, ana samun jin daɗi mai kyau a gidan duniya, ana samun rayuwa mai inganci, ka natsu, ka samu walwala da sakewa da watayawarka a rayuwarka ta duniya da ma rayuwarka ta lahira. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba suratu Hud aya ta 3, ya ce ku nemi gafaran Ubangijinku, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi, lallai zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi mai kyau zuwa wani lokaci ambatacce, har zuwa lokacin da za ku rayu ku mutu a gidan duniya kuna cikin kwanciyar hankali, kuna cikin zaman lafiya, kuna cikin ni'ima da duk abin da kuke nema kuna samu. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, kuma zai baiwa dukkan wani mai wani aiki na falala wannan falalar tasa. Allah ba zai tauye mishi ba, zai ba shi abin shi a gidan lahira. Allah ya datar da mu. Daga cikin abin da muke mora idan mun tuba mun koma ga Allah madaukakin sarki, alkhairai ne za su riƙa bibiyan mu, wasu a bayan wasu, ni'imomi ne za su riƙa saukowa, kyaututtuka daga wurin Allah madaukakin sarki za mu ta cin karo da haɗuwa da su. Za a riƙa yi mana ruwan sama, mamakon ruwa mai amfani ba mai cutarwa ba. Za mu riƙa ganin albarka a cikin dukiyarmu, za mu riƙa ganin albarka a cikin iyalanmu, zuri'anmu da 'ya'yayenmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a lokacin da ya ambaci abin da annabinsa Annabi Hud ya gaya wa mutanensa, ya ce ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi, zai aiko muku da ruwan sama mamako mai yawan zuba, sannan zai muku ƙari ɗoriya akan abin da ya baku na ƙarfi zuwa ga ƙarfin da ya baku. Kar ku yarda ku juya baya kuna maɓarnata, kuna masu laifi da aiki na ijirami. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa yana ba da labarin abin da Annabi Nuh ya gaya wa mutanensa, ya ce na ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku, shi Ubangijinku ya kasance mai yawan gafarta wa bayi ne akan abin da suka yi na laifi suka tuba. Zai aiko muku da ruwan sama mai yawan zuba, zai kuma yi muku ƙari da dukiya da ‘ya'yaye, zai ba ku gonaki da lambuna da gidajen gona, sannan zai tsaga muku kogi da ƙoramu da za su riƙa gudana a gonakinku da gidajen gonanku da lambunarku. Abin da kuke nema na arzikin duniya Allah ya lamunce muku zai ba ku idan dai kun tuba kun koma ga Allah, sannan zai ba ku ƴaƴaye, sannan kuma zai gafarta muku zunubanku. A gidan duniya ya baka tsaro, ya baka zuri'a, ya baka dukiya, ya baka abubuwa masu ɗebe kewa kamar gidan gona da lambuna, ga ƙoramu suna gudana a ciki. A gidan lahira idan ka koma, to duk abin da ka samu a gidan duniya wannan wasa ne, farin girki, baka ga komai ba. Gidan lahira shine tabbas. Duk abin da ake faɗa na ni'ima, to idan aka ambaci na lahira babu abin da suka hada suka tara da na duniya sai a suna.
Na gidan lahira shine tabbas, na wannan kawai kyalkyal banza ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku yan uwa muminai, daga cikin irin moriya da muke samu in mun tuba mun koma ga Allah madaukakin sarki, Allah yana ƙaunar masu tuba. Allah mabuwayi da ɗaukaka kuma idan ya ƙaunaci bawa sai ya kwantar da hankali shi, sai ya ba shi tsaro, sai ya ba shi kariya, sai ya rufa masa asirinsa, sai ya datar da shi zuwa ga aikin alkhairi. Ba zai taɓa komai ba sai abin da Allah yake so, ba zai taka ya je ko ina ba sai inda Allah yake so, ba zai kalli komai ba sai abin da Allah yake so. Sannan idan ya roki Allah, Allah zai bashi. Idan kuma ya nemi tsaro daga Allah, Allah zai tsare shi. Babu mai samun wannan kuma sai idan ya zama cikin irin waɗannan mutane da Allah yake so yake ƙauna. To ku sani Allah yana ƙaunar masu tuba. Haka ya faɗa. Mu duba aya ta 222 a cikin suratul Baqara. Haka Allah ya faɗa balo-balo, tabbas lallai Allah madaukakin sarki yana ƙaunar masu yawan tuba, sannan yana ƙaunar masu yawan yin tsarki da ƙoƙarin tsarkake kansu daga ayyuka miyagu da kuma dukkan wata najasa ko kuma dukkan wani hadasi da kabasi baki ɗaya. Kai Allah mabuwayi da ɗaukaka, tare da kamalar wadatuwarsa barin bayansa, tare da kamalar wadatuwarsa barin buƙatuwa ga a bashi haƙuri in an yi mishi laifi, amma yana kiran bayansa da su bashi haƙuri su kuma tuba su koma gare shi, ba dan tubarsu za ta amfani Allah ba, ba dan saƙonsu zai cutar da Allah ba. Tubar mai tuba ba ta ƙara wa Allah a cikin mulkinsa komai. Hakanan saɓon mai saɓo baya rage wa Allah wani abu daga mulkinsa. A'a, idan mun tuban mun koma ga Allah, abin amfanin da gajiyar da moriyar gare mu yake dawowa. Amma duk da haka Allah mabuwayi da ɗaukaka yana farin ciki da bawansa idan ya aikata aikin zunubi ko sabo ya tuba ya koma gare shi, farin ciki mai yawan gaske, wanda idan kuka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai ku sawwara yaya farin cikin irin wancan bawa zai kasance. Al-Imam Muslim ne ya ruwaito wani hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce Ubangijinku yana farin ciki da mai tuba ya koma zuwa gare shi sama da irin farin cikin da wani bawa cikin bayansa ya tsinci kansa a kai. Wani bawa ne matafiyi, yana tafe da abin hawansa, raƙumi ko doki, yana tafiya sai da ya je tsakiyar sahara, bai kai inda za shi ba, ya kuma baro inda ya fito. In ya koma ba zai iya komawa inda ya fito a kafa ba, inda yake so ya je ba zai iya ƙarasawa a kafa ba. Ya tsaya yana hutawa, sai abin hawan nan nashi, akan abin hawan da guzurin shi da komai yana kai, sai wannan abin hawa ya bace a sahara. Ya yi neman duniyan nan bai gani ba, bai same shi ba. Ya yanke ƙauna da samun wannan abin hawa nashi wanda shine komai a wurin shi a wannan lokaci. Ya nemi wata bishiya a sahara ya gida a inuwarta, sai bacci ya kwashe shi. Yana jiran mutuwa kawai ta zo ta ɗauke shi a nan. Da ya tashi farkawa, ya farka sai ya ga wannan dabba tashi ga ta a tsaye a kan shi. Ya tashi ya duba, ya kama linzamin dabbar ya riƙe, ya ga ga abincin shi na guziri, ga ruwan shan shi na guziri, ba abin da ya taba. Tsananin murna da farin ciki da ya kama shi, sai ya ce, ya Allah, lallai ni ne Ubangijinka kuma kai ne bawana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi kuskure saboda tsananin murna da farin ciki. Yaya wannan mutumin farin cikin shi zai kasance? To Allah madaukakin sarki yana yin farin ciki da tuban mai tuba in ya tuba ya koma gare shi, sama da irin farin cikin da wancan bawa ya tsinci kanshi a wannan sahara da ba gida gaba ba gida baya. Ya ku yan uwa muminai, wannan yana cikin abin da zai motsa zukata wurin su gaggauta komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki su tuba. Idan Allah yana farin ciki da mu, lallai ba zai bari a tozarta mu ba, ba zai bari a wulaƙanta mu ba, ba zai bari irin abin da ake mana ɗin nan na tsinci ɗaiɗai da ɗauki ɗaiɗai a yi mana shi ba, a zo a kashe mu ba dalili, a sace mu duk abin da muka tara a tsawon rayuwarmu, rana guda a raba mu da shi, har ma da ɗoriyar bashi don muna son mu karɓo ɗan uwanmu. Ya ku ƴan uwa muminai, Irin waɗannan abubuwa duk hanyar da aka gwada ta ƙi ɓullewa, babu hanyar da ta rage sai hanyar Allah Maɗaukakin sarki ita kaɗai. Mu koma gare shi, mu tuba, mu yi biyayya, mu yawaita ɗa'a zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka yi haka, duk abin da muke ganin ya gagara, sai Allah ya nuna mana cewa ya gagari wasu ne daga cikin bayi, amma shi rundunoninsa shi kaɗai ya san iyakansu. Kuma wallahi duk wani tsagera Allah yana da yadda zai yi mana maganinsa. Duk wani mara kunya, duk wani azzalimi, duk wani kangararre, idan aka bibi tarihi an yi wanda ya fi shi. Yau ina Fir'auna, ina Karuna, ina Hamana, ina ire-irensu, dukansu sun yi zaluncinsu sun kuma wuce. Ba a jin komai yanzu sai ɗuriya da kuma kalmomi na tsinuwa a kansu har zuwa tashin alkiyama. Don haka mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki yadda ya halaka waɗancan azzaluman. Duk wani azzalimi mai cutar da mu a gidajenmu, ya cutar da mu a dukiyarmu, ya cutar da mu a lafiyarmu, ya riƙa satar mu, ko ya zo da bindiga ya harbe mu, duk irin waɗannan azzaluman ɗaiɗai da ɗaiɗai Allah zai mana maganinsu. A kwanakin baya da muka koma ga Allah muka yi ta addu'o'i a wannan gari namu mai albarka na Zaria, mecece natijar da muka fara gani? Babu wata rana cikin ranaku face sai ka ji labarin an kama ko barayin mutane ko masu kai musu labari. To yanzu muna ganin kamar abin yayi sauƙi, mun kuma saki, mun sake komawa gidan jiya, ayyukanmu na barna muna yi, tunawa da Allah ba ma yi, tuba mun kaurace ma wannan. To ga abin nan ya fara dawowa, in ce ya dawo, dan abin da ya faru a satin nan ai ya ba kowa tsoro. A ce kamar NDA, kamar NDA, makarantar da ake horar da manya-manyan hafsoshin soja na ƙasa, irin waɗannan mutane su afka ciki su harbe mutane har lahira masu matsayin mejo a soja, su kuma ɗauki wani ko wasu su tafi da su, su kashe wasu, su kuma tafi da wasu, kuma su tafi sun tsira har yanzu ba labarinsu. Anya jama'a, wannan bai isa tashin hankali da fargaba a gabanmu ba? Wallahi ba abin da zai tare mana wannan bala'in sai tuba da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan tubar, ya ku ƴan uwa muminai, lallai ko shakka babu sai ta cika irin sharuɗanta, sannan take ba da irin wannan gajiya, ake samun irin wannan moruwa daga wannan tuba idan an yi. Dole sai ta zama tuba ingantacciya, tuba nagartacciya, tuba ta gaskiya, kamar yadda Allah ya kira mu a cikin ayar nan ta suratul tahrimi. Mu tuba mu koma ga Allah madaukakin sarki, tuba mai kyau na gaskiya, tuba ta gaskiya, tuba mai inganci. Lallai ko shakka babu irin wannan tubar tana buƙatar wasu abubuwa na sharuɗa. Sharaɗi na farko, dole ne a bar aikata zunubin, a kuma yi nadama mai tsanani akan abin da aka aikata na zunubin. Sannan a ɗauki aniya, a ƙulla niyya da azama a cikin zuciya cewa ba za a sake komawa kan irin wannan aiki na zunubi ba. Idan abin da aka yi na barna yana da alaƙa da hakkin wani bawa cikin bayi, to maza maza a mayar mai da hakkinsa ko a je a nemi yafiyarsa. Waɗannan su ne manya-manyan sharuɗa daga cikin sharuɗan tuba da malamai suke kawowa masu yawan gaske. In ka ɗauki waɗannan su ne jigo. Na farko, kai nadama da na sani akan abin da bawa ya aikata. Abu na biyu, ya bar aikata aikin saɓon take. Abu na uku, ya ɗauki niyya da azama da cewa ba zai sake aikata wannan aiki na sabo ba. Abu na huɗu, idan yana da alaka da hakkin wani, ya mayar mai haƙƙi haƙƙinsa, ko ya je ya nemi yadda zai yi ya nemi afuwa da yafiya da gafararsa, ya gafarta masa akan wannan haƙƙi. Wannan akwai wasu sharuɗan, sharaɗin tuba ta karɓi waɗannan hudun. Idan ka ɗora kuma sai sharaɗi na lokaci. Yaushe ake tuban? Ana tuba ne kafin mutum ya zo gargara, domin idan mutum ya zo gargarar mutuwa ko ya tuba, tubarsa za ta zama irin tubar Fir'auna da ya ce ya tuba. Allah ya ce: al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ya ku yan uwa mu'minai, abu na gaba, dole ne mutum ya tuba kafin rana ta bullo daga mafadarta. Idan mutum ya fara gargara ko rana ta bullo ta yamma ko ya tuba, wannan lokacin kowa ma zai tuba, amma kuma babu wanda za a karɓi tubansa sai wanda ya riga ya tuba kafin wannan lokacin. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahum as-sa'atu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra. Qul intadhiru inna muntadhirun. اللهم وفقنا للرجوع إليك. اللهم وفقنا للأوبة والتوبة إليك. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك مخبتين، إليك أواهين منيبين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد المخطوفين منا إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم ردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين الذين ينشرون الرعب في قلوب عبادك المؤمنين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم قتلهم تقتيلا وخذهم أخذا وبيلا. اللهم دمرهم تدميرا وتبر ما علوا تتبيرا. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. وتقبل اللهم من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في إمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وآمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا إليك، فاكفنا برحمتك عن رحمة من سواك. اللهم اكفنا برحمتك عن رحمة من سواك، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك فنضل، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.